News.
Ya kake kallon wannan yunkuri na shugaba Trump na ficewar ƙasar Amurka daga waɗannan ƙungiyoyi na duniya, wanda musamman ma ayyukansu shine bayar da tallafi ga ƙasashe marasa ƙarfi?
Ƙasashe masu tasowa wanda suka ta'allaka a kan irin wannan tallafi, to wannan zai nuna musu cewa dama abin da suke bai kamata ba. Bai kamata ƙasa ta zama almajira kamar mu nan Najeriya, mu rinka yawo da ƙoƙon bara ana tallafa mana ba. Domin irin wannan barazanar da shi Trump ya yi domin biyan bukatarsa ne, kamar yadda na ce. To kuma ƙasashe irin wa'anda suka yi wannan ɗin, kaga za su zama abin ya musu illa. Haka kuma za su zamanto wani raƙumi da akala ne, sai inda aka juya su. Shi sa yake amfani da wannan don ya ƙara barazana irin ƙasashe masu tasowa wanda suke tafi da ƙoƙon bara a hannu don su tabinsa yadda yake so, a kuma biyan buƙatar kan saboda ta'allaka da suka yi, sai inda aka juya su aka sarrafa su za su bi. Isa su kama Amurka za su ta katsalandan a cikin gidajen wa'annan garuruwa. Haka kuma shi sa za ta rinka juya su yadda take so.
To kamar menene ya kamata irin waɗannan ƙasashe da suke samun irin waɗannan tallafi daga ƙasashe irin su Amurka za su yi domin ganin sun cike giɓin da za a iya samu sakamakon wannan umarni na shugaba Trump?
Wannan dai kamata ya nuna masa darasi wanda tuntuni daman ƙasashen da irin mu Najeriya wanda muka ta'allaka akan wannan, kamata ya mu ɗau darasi. Misali, tun lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, inda Amerika ta fito ta zama ita ce jagora wajen ba da tallafi, ta tallafa a ƙasashen Turai musamman wanda yaƙi ya ɗaiɗaita su. Amma kaga su abin da suka yi cikin lokaci ƙanƙani, suka yi ƙoƙarin su tsaya da ƙafarsu kuma su zamanto su ma suna ba da tallafin, gashi yadda suka kai. To wannan kamata ya mu ɗau darasi ga su wa'ancan yadda suka yi su ƙoƙarin tsayawa haka da ƙafarsu. Haka kuma kamar yadda a wannan abin da Trump ya zo ya yi a yanzu, kamata ya mu ɗau darasi mu san cewa babu fa wata ƙasa da za ta fi mu san kishin jama'anmu da san kishin ƙasarmu. Sannan kuma babu ƙasar da za ta mai da kanta almajira ko kuma sarkin fawa, bashi nan can bashi can, duk ta iya ci gaba. Da haka mafitar mu shine cewa mu ɗau wannan darasi ga wa'annan abubuwa, mu yi ƙoƙari mu tsaya da ƙafar mu, mu ga cewa duk abin da za mu yi mu muka wa kanmu, musamman ma kasance cewa duk wannan sarrafa mu fa da ake juya mu, in ka duba tallafin da ake mana barazana da shi kuma yake sa a yi mana cin kashi a ka. A duk in ka duba kasafin kuɗin misali na Najeriya, duk wannan kuɗin da ake ta tallafi ake ta surutu bai kai 1 bisa 10 na kasafin kuɗin mu ba, bai kai wato abin da ake cewa 10% ba. Sauran kashi 90 mu namu ne muke yi, ko dai ciwo bashi ko wane ne. Amma saboda wancan tallafi da ake bamu na kashi 10 shi ko ƙasa da kashi 10, shi sa ƙasashen suke sarrafa mu yadda suke so. Misali, ko zaɓe, su za su sa waye zai hau, waye zai sauka, su za su tilasta mana mu ci bashi, su za su tilasta mana mu karya darajar kuɗinmu, su za su tilasta mana cewa mu buɗe kasuwanninmu, kamfanoninsu su zo su shiga, duk su za su tilasta mana mu ƙara haraji, mu wani abu. Duk abin da suke sarrafa mu da irin wannan duk fa bai wuce wannan a ɗan tamanin tallafin da suke bayarwa ba. To kamata a ce kan mage ya waye, mu tsaya mu ga cewa mun ƙwaci kanmu, mun yi ƙoƙari mu tsaya da ƙafanmu, ba mu mai da kanmu almajirai ba da ƙoƙon bara mana bi ana ta sarrafa mu yadda ake so.
Profesa Kamilu Sani Fagge, muna godiya sosai.
Madalla.